Sadiya Haruna ta tura mutane har gida su kashe Babiyana. FMK ta koka yadda 'yan comment section ke ce mata mummuna. A halin yanzu dai matsala ta auku bayan da Babiyana ta saki wani faifan bidiyo kan mutane wasu sun je har ƙofar gidansu da a cikin baƙar mota, sannan kuma ba su saka uniform ba, wato kakin ɗan sanda ko soja kenan. Sannan kuma an gansu da bindigogi wanda take da tabbacin cewa Sayyada Sadiya Haruna ta tura su domin su kashe ta. Lalle wannan bidiyo ya karaɗe shafukan sada zumunta ganin yadda mutane ke ta yin alawadai da wannan aiki na Sayyada Sadiya Haruna. Lalle ita Babiyana ta je gidan ita Sayyadar inda ta tattara 'yan daba ta je, to ita kuma Sadiya Haruna ita ma ta tattaro mata wasu sun zo, wanda wannan abu dai ya fara shiga barazana ga rayuwa. To a halin yanzu za mu kawo muku faifan bidiyon Babiyana inda ta bayyana abun yadda ya faru. Daga nan kuma za mu kawo muku faifan bidiyon inda FMK ta koka kan yadda 'yan comments ke ce mata mummuna, wanda hakan ne fa ya taɓa mata darajarta da mutuncinta, ta fito social media ta yi musu ɓaramɓarama. To masu sauraro, ku gane wa idonku.
Ta mota Sharon ta zo ƙofar gidanmu. Shekaran jiya an kirawo ni an ce min wata mota baƙa ta zo. Ita ba Sharon ba, ina ga Siyana ce, yaran ba su gane ba. Ta faka a ƙofar kusa da ƙofar gidanmu, like gida biyu. Ta faka ta fi awa a ƙofar gidanmu, kuma sannan an gansu da bindigogi amma babu uniform a jikinsu. That's number one. Sannan jiya haka an ƙara tura mutane su kashe ni. To ni ba ni da wani abokin gaba sai Sadiya Haruna. Saboda duk wanda yau zai yaɗa tsiraicinka, zai yaɗa tsiraicinka, wallahi ranka yake nema. Wallahi ranka yake nema. Inda Sadiya ce ta samu opportunity sanin inda nake, ta je har gida gidanmu, ta tsaya unguwarmu, ta ga ƙofarmu a buɗe, ta taɓa cewa sai ta fasa kwalba ta bugan a kaina. To ni ba ni da wani abokin faɗa. Idan an ga na mutu, Sadiya Haruna ce ta kashe ni. Saboda biyu kenan mutane da bindiga, kuma ba 'yan sanda ba ne ba, suna zuwa ƙofar gidanmu suna tsayawa. Idan an ga na mutu, 'yan Najeriya na faɗa, 'yan Arewa na faɗa, Sadiya Haruna tana farautar rayuwata. Saboda ai ni da na je ban shiga gidanki ba, a tsakiyar unguwa na tsaya. Kuma na ɗaura live saboda mutane su zama shaida. Amma kina turo mutane su kashe ni. Dama kin ce rigimar nan ba za ta ƙare ba har jikoki da kakanni ko? To yau na fito na gaya muku 'yan Arewa. Ana aika mutane gidana da bindigogi su kashe ni. Idan kun ga na mutu, Sadiya Haruna ce. Saboda ni bani da wani abokin gaba sai Sadiya. Idan har kun ga na mutu, Sadiya Haruna ce. Na faɗi wannan maganar na ƙara. Kuma kin ce mutum ba shi da aiki sai yawo da mutane kaza kaza kaza. Ke kina da aikin yi? You are useless and jobless at the same time and frustrated and depressed. Kuma wallahi da baƙin ciki na zaki mutu, shi zai yi ajalin ki Sadiya. Saboda kin rasa yadda zaki yi da ni, in kin min ɗaya sai na yi miki goma. Daga ke har shegen farkan naki, ke karuwarsa shi farkaki. Kun rasa inda za ku yi da ni, kun fito da tsiraici na ku zubar min da mutunci. To Allah ya rufa min, sai yaya? Yanzu kin turo a kashe ni ko? To idan kin fasa kashe ni, Allah ya tsine miki albarka. Kina bidiyo kina wani cewa wani wallahi you are jobless. Shi karen naki shi ya ce min G Fresh ya ce gindinki a bushe ba ruwa. Sannan ya ce wallahi a shagonki ya rantse da Allah ba kya cinikin 50,000 a wata. Sannan ya ce shi yake siya miki kayan cefane, kayan cefanenki na wata 60,000 shi ya gaya min. Ya ce min ranar da ake sauka Alkur'ani suna falo kuna ɗaki yana cin ki, kin ɗangale mai ƙafa yana cin ki. To akwai lalacewa irin. Sannan ya ce min Mubashir mai gadi ba ki iya biyan shi kuɗin aiki sai kin yi iskanci da shi. Na faɗa. Sadiya, dan Allah ki kashe ni, ina jiran ki. Ba kin ce za ki kashe ni ba? Kin sa ƙawarki kin faɗa a live ɗinki, duk ina ɗaukan abin da kike. Kina ba wa mutane namba na suna kira suna threatening ɗina suna cewa za su kashe ni ko? To Sadiya, ina jira ki kashe ni.
Ina jira ki kashe ni. Idan na mutu ke ce na. Ƙaramar arniya, ƙaramar matsafiya, tsafi na ya ci uban naki. In ke shrine kike zuwa, ni Guru Maharaja nake zuwa, ni priestess ce dan babbar bura ubanki. Ai wallahi yadda kika faɗa ko a bidiyon ki, ke Sadiya, baki isa ki sa rayuwata ta ƙare a prison ba. Waye ubanki? Baki da ko takardar ƙosai na certificate balle. Iya abin da kika iya sharri da bala'i da masifa da jakanta da kin kai 50 baki kai 50 ba. In kika raga mun gutsun uwarki, in kika raga mun gutsun uwarki, ke kika faɗa kika ce in mutum ya maka kankara ka mai na rodi. To dan babbar bura uwanki, da na je gidanki me yasa baki fito ba? Sadiya, ba a haifi ya macen da zan zo gidanta ba. Wallahi ko da mutum 1000 ta zo sai na fito na ci durin uwarta. Ina bindigar da kika ce kin sai bindiga? An miki license ɗin bindigar ko ba a yi miki license ɗin bindiga ba? Sadiya, dan Allah ki daina faɗan tsofaffin karuwai. Kowa ya riga ya gano ki wai ta zagi Abba. Dan kutumar durin uwarki, Abba sa'an ki ne a faɗan karuwai za ki riƙa sa Abba? Shegiya tsinanniya. An ji ba commissioner of police sa'an ki ne? Don ubanki ya fi Haruna mahaukaci daraja. Kar in kuma ji, kar in kuma gani fa. Abin da na faɗa ki ce na faɗa. In kika yi min sharri sai na ci durin uwarki, sai na dawo. Ni fa yanzu farauta nake na ƙananan ƙwari. Ni a matsayina na uwar daba ta ƙasar Hausa sai na ci babbar bura ubanki wallahi a dalilin Abba Kabir. Ke ba wani shege fa, durin uwar daidai, durin uwar a daidaita. A wannan zaɓen bari ki ji, ko a yi Abba ko kuma a yi abin da za a yi. Ke in ma aiki aka sa ki kiyaye kan ƙara jin sunan Abba dan babbar bura ubanki a bakinki. Kin ji ina ko baki ji ba? Shegiya ya zak kusu Umar inanniya, shegiya mai barin uwarta ta kwana a baskwata, shegiya jaka. Kin gama naki? To ni ban gama nawa ba. Kai kuma G Fresh, idan na ganka, idan ba sai na zane ka ba, Allah ya tsine min albarka. Shege na mamaja ɗan Daudu.
Ga mutuwar zuciya, ya Allah. Kun san me na noticing? Kawai wani content creator ne ya zo siyan kaya FMK, ya ce maman shi ta aiko shi. Like da yawan nan post ɗin, wallahi ban ga negative comments ba. Kowa irin like, "She's so beautiful, she's so that, she's so that." Haba, wai kyau yana daga cikin abin da mu muka halicci kanmu? FMK ta zo da ta yi post, "Gaskiya ke mummuna ce, gaskiya ke." Duk irin wannan abin fa bai taɓa tayar min da hankali na ba. Kun san me yasa? Saboda Allah ya yi min baiwar da mai faɗan wannan "ke mummuna ce" ɗin yana zaune yana neman ta. Ya Allah, wai yaushe za mu farka? Yaushe za mu farka? Like wannan abun ya zama lallai lallai sai na yi magana akan wannan abun. Menene muni? Shine abin da kake nema a rayuwarka? Kana zaune kana fama da talauci, kana fama da mutuwar zuciya, kana fama da sai an zo an baka, kana fama da ba za ka iya raya wurinka ba, sai dai kawai wannan ya wuce ko kuma wannan kana gani yana ci gaba a rayuwar shi. Kawai amfaninmu kawai mi ƙoƙari ya za mu bringing mutum down. Saboda haka yan uwana, wanda a yau kina tunanin kina ci gaba, ko namiji kake, wallahi kada wani ya yi ƙoƙari ya janyo ki ki ji cewa kamar a'a, you're not the right person, ko gashi, ko ki samu wannan rashin confidence da zaki fito. Har da wani wanda zai iya gaya mun ni mummuna ce, na tsaya wai wani comment ne da ba zan iya abin nan ba. Ya Allah, ashe kuwa ka daɗe ba ka yi ba. Ina da bin comment section sabida shi yake bani full energy. Duk wani bad comment ɗin da za ka yi mini, wato sai dai na yi dariya na nuna watakila na kusa da ni. Akwai bad comment ɗin ma da za a yi ɗin na gani ɗin ma na kusa da ni ma ba zai ma sani ba, ko hiran ma ba zan ba shi ba. Ina ga ban taɓa ganin wanda yake iya holding abin social media ba as a positive way kamar ni, because duk wanda ya sani ya san cewa ina da bala'in son comments, kuma wannan bad comments ma shi ni na fi so.
Saboda shi yake pushing ina. Amma ko da yaushe zuciyar mu a mace take, sai dai mu ƙoƙari ya za mu yi wancan ɗin da yake gani yayi progressing, shi ma mu kashe mishi zuciya, ya daina abin da ya kamata, ya daina waye. Kawai mutum sai dai yayi maka abin da ya ga dama. Dan Allah 'yan arewa, mu farka. FMK mummuna ce, na yadda. To kai kuma fa, kai ko kuma ke kuma fa, ya Allah, yaya kyan naki yake?